Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malam, na sake maka marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kamar yadda muka saba a cikin shirin, a farkon shirin mukan taɓo wasu batutuwa su shafi al'umman mu, wala Allah zai amfana da mu bi idnillahi ta'ala. Na malam, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci yayi wanda gwamnoninmu da ƙananan hukumominmu da malaman jami'a su samu zama da kuma manyan malamai na gida a tattauna tsarin koyarwa da na boko da na aji ne. Bai zai yi ba halin da muke ciki shan canja tafiya, Malam Habib. Shi dan adam gina shi a bisa inganci abu shi ya zama ilimi mai albarka. Inda mutum aka gina shi a kan jahilci da zalunci da rashin sani ya kamata, to kasa ba za ta taba gyaruwa ba. Amma kullum ba abin da muka rena kama koyarwa aji ne. Kuma bokon zero ne, boko da kansa. In ka lura, wani yaro ya zai same ni ya ce, malam, mun yi ilimin kwamfuta ne, amma abin da muke Afirka nan an ci gaba fiye da shekara 50 tsakaninmu, ci gaban da ƙasa suke da shi, amma yanzu muke yin sa, mun yi digirin sa nan. Irin sabagin samu ci gaba ka samu guje na ilimin kwamfuta, yanzu mu tatata muke yi. Akan kallon an yi mota fiye da shekara 100 har yanzu in ba Afirka ta Kudu ba, nuna mun Afirkan da su kuma sun tsaye a kansu suna yi mota. Inji ne kawai ba, amma kuma shi an sai shi a jan an har hada. To mi amfanin boko? Mi amfanin boko? Har yanzu in ka lura makarantun, ka je wajen da an buɗe makarantun, ka gan kujerun da suke zaune da malaman da suke koyarwa, za ka zuba da awaye, ka zuba da bigat nazar, ka biyo hanyar kayuka, ka gan zai kai ƙarfe 10 yara suna tanga da akan hanya. Ka je ba komai, wani wurin ma sai ka zuba daga nan har zuwa Niger, ka fada har Niger, ka ga wurin da ake karatu, ka yi mamaki. To malaman da suke koyar da ajinani na kira Ustaz, ba na ba kawai ba gidaje ko ya saidi da ya saidi bai san me yake yi ba. Kaga ire-iren waɗannan abubuwa a karin kallawa shan tashi a tsaye. Yanzu shekara 50 kenan, har yanzu profesoshi a jami'an su za su yi tunanin wacce irin manhaji, wacce irin tsari ne za a canja koyarwa tun daga nazir. Boko na in za a yi shi, a yi boko na daga gaske wanda za a koyi sana'a, kamar da China yanzu duk yawan su za a gani waɗannan kayan da ake ci gaba ke ba wanda yake yin karatu zunzurutu a ce digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku, amma daidai wannan ba zai iya ba. Shi zai saya sai yawan turancin tsiya, ba zai iya wannan abu ba. Me amfanin sa? Ilimin sana'a ne. Ya zama na digiri na farko ko diploma ma an ƙyale ka zaka yi wani abun kirki. To muna buƙata dan Allah 'yan majalisa da abin da ya shafi na abin nan shugaban kasa da masu zarta da hukunci da gwamnonin namu da malamai, kuma su yadda malaman addini suna da gudunmawa da za su bara wajen tarbiyya. A zauna fito da tsarin yadda za a fara daga nazir zuwa har secondary, wacce irin tarbiyya za ma yara. In ba haka za a yi ba, za a sha wahala. A zauna kawai ana karatun, yanzu karatun ma boko na wallahi mana za ka yi mamaki. Shekaran jiya wata take ɓangaren cewa jarabawa ma wasu suke ma jarabawa, jarabawa yake da kai ba ni, wallahi wasu suke biya, wasu je su yi masu. Karatun ba shi na gaban su, takarda a je aiki shi na gaban yara. Ilimin a ce da shi ilimi na da ilimi dame shi ba, a'a, isam takardan da zai shi samu aiki, ko ya iya ko bai iya ba, kuɗin shine ilahi tubat, shi abin da ake ciki. Sauka muna kira Da shugabannin namu da 'yan siyasa su koma su zauna da malamai su fito da hanyar tarbiyyar da za a fara daga ƙasa. Mu sami yara masu tsoron Allah, mu sami yara shugabanni, mu sami yara masu amana, mu sami yara suna da kishi akan al'ummansu, mu tarbiyyantar da su, mu san yaran da kuma suna da ilimi suke buƙatar ilimin, a daura su akan turba, wallahi za mu ci nasara. Kuma za a iya yi daidai tam na farko da za a iya yi, an je an zauna shayi, duk malamin da ko bai iya ba don kar a kore shi, a koya masu tsarin yana zai koyarwa. Duk wanda bai zama shi ya cuce kansa. A tsarin da za a samu ci gaba, kuma a je a yi course daban-daban na kasan waje, course wanda zai mana amfana. Ya zama nan shekara 5, shekara 10 nan Afirka ma fito da mota Toyota lafiyayi da kasan mu muke yi, ba shi mun yi waje ba. Amma menene ke damu ne? Abinci muke so gagare mu, abinci da muke kasa malam, ka tambayi shinkafa yanzu aka gama damunan fa. Yanzu shinkafa nan na namu na sakuwa, in ka ji kuɗin sa zaka yi kuka. To me yake faruwa ne? Komai baya muke yi ne. Yanzu duniya ba abinci ne ke gaban su yanzu ba.
Na'am.
Wala abinci ba shi ne ke gaba. Abinci talaka kana ko ina kake zaka ci abinci da nama ka koshi da kayan marmari, ba shi na gaban su ba. Da malaria man kaji nan Misra, duk talaucin da Misra suke da shi ba za a gan sauro ba, ana feshi daga ruwa yana zuba shi ga ana feshi. Mu ga mu a nan a cikin kwatami da bala'in sauron da wani abin da ake yi. Kuma ba wani ba ne, gazara ta matasa, gazara ta masu hankali. Wani yaro ana masa tambaya lissafi yadda ka san kwamfuta, ana gama wai kau da ka, amma dan talaka ne, ba yadda za a yi da shi. Haka zai zo ya lalace ko ya haukace. Wace irin rayuwa ne wannan? Muna kira shugabannin namu su ji tsoron Allah. Ba zai yi ba ilimi shan koma yadda tsarinsa yake. Ilimi na zamani ne a tsara shi da za a ci moriyansa. Kuma a duk ko malamai daga nazar akwai ma yara kalmar tauhidi, bota ma Allah shi kaɗai. Qur'ani shi ake karantawa, annabi Muhammad shi ne annabi shi kaɗai. Martaban sahabai, a gyara yara da tarbiyya da tsani ya kamata, da tsotse da karrama iyaye da kiyaye mutunci manya. Wannan ba yi wannan ba, wannan tafiyan ba zai yi ba, wannan ba zai tafiya ba zai yi ba. Muna roƙo Allah, Allah ya tausaya mana. Ya Allah muna roƙo ka, iyayen da suka kwance Allah ka ji kansu. Kuma yaran mata da aka kama su da yara da aka kama su, muna kira yan masu kidnapping nan, kun san dai abin da kuke ba zai dawama ba, lokaci ne. Duk abin da kuke yi kasan na kuke yi wallahi ba za ku dawama ba. Duk yadda za a yi dai akwai lokaci ne. Ba yadda za a yi ku yi kuɗi ku ci ku more halin da kuke yi, ku da 'ya'yanku kuna cikin haɗari wallahi. Lokaci ɗaya ne za a murkushe ku, ku yi tuba ku fita cikin wannan harka. Inda kiwo kuke je ku je ku yi, ko yadda za a je ku je ku yi sulhu da gwamnati, amma wannan rayuwan ba zai dawama ba. Za ku daidai kuna yi, amma akwai lokacin ƙarshen ku, domin al'umma sun farka ba zai maku kyau ba. Bayan da za ku ringa yi wannan abun kuma zuba maku ido, wannan ba zai yi ba. Ina roƙo Allah, yaran da aka kakkama su da ko ina aka yi da wanda aka zalunce, yanzu mun ji kuma yau mota biyu aka kama, ana nuna cewa suna nan, a gama nan a yi nan, a gama nan a yi nan. Kuma muna kira wanda suke da hannu, kowaye su, su ji tsoro Allah wallahi. Duk wace hanya wanda suke da hannu ake wannan abu, su ji tsoro Allah ranar tashin kiyama. Kowaye kai ka ji tsoro Allah, fita cikin wannan harka, a taimaka kasa su zama lafiya. Malam Habib, ba abin da yake damu Allah kamar mutum ka zubar da ginin halal, ban da shirka, ka zo ka zuba da gini. Shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana cikin yarwan rayuwansa madama bai zuba da gini ba. Addinin mu ba abin da yake tashi hankali bayan shirka kamar rai da baka sa baka zuba da gininsa. Baya alaka da addinin mu, shi da alaka da addinin mu. Wanda suka fahimci addini kuskure da jahilci suke fassara addini na zuba da gini. Amma wallahi ka gan yaƙin da aka yi Hunain na ƙarshe, in ka gan tasarrufatin da manzo Allah yayi, zaka zuba da awaye. Malam Habibu, mutanen Hunain da mutanen Ta'if da suka ji manzo Allah ya buɗe Makka, shi suka taso da kwai da kwarkwatansu da abincinsu da rakumansu da matansu da tsofaffinsu, suka sa maza gaba, suka sa mata baya. Duk wanda ya koma baya zai gida ma ba matansa, babu abinci, ba komai. Suka taho Imma mutu ko su mutu. Suka fara yaki da manzo Allah dugu dugu da asuba, suka ci nasarar farko. Manzo Allah ya saya sallallahu alaihi wasallam ya ce annan Allah nabiyyu la kaziba. An gudu. Shi manzo Allah, shi Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka saya. Manzo Allah ya ce da dan babban sai kira a dawo, annan nabiyyu la kaziba. Wallahi ba Allah ya sa annunsa da an gama da su. Shi man Allah ya ce da manzo Allah ya doki kasa ya wasa fuskan su. Shi ya duk kasa ya wasa fuskan su, aka samu cin nasara. Da aka ci nasara, duk duniyar dukiyan da komai da yaransu na mata musulmi sun same su. Shi wani yan tsara suka gudu mazajensu. Shi suka dawo sun ce manzana mu musulunta, amma dawo mana da matan da kayan. Manzana ce to sai nawa na baku, amma sauran mutane sai shawara. Wallahi shi da manzana ya dawo musu da kayansu, ya bar su kai ajini, ya tafi Madina daidai da igiya rakun bashi da shi. Abin da ya kira su zuwa musulunci. Kuma wanda ya ba su ganiman farko su ne mutanen Makka da suka fito da shi a garinsa shekar 22, sun fasa masa kai sun bi shi Madina. Shi ke doka rakumi da ya kirawo dan Abu Jahal ya ce doki tafi tafi da shi. An nuna masa Qur'ani yaki, an nuna masa Allah yaki, an nuna masa zumunci yaki. Nan zai ce ashhadu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Annabi Muhammad ne wannan sallallahu alaihi wasallam.